Kaina wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Ka ci ni yanzu ba na buƙatar wani comedy. Ban ce ka dawo da yin comedy da ni ba, ban ce maka ka dawo ka yi comedy da ni ba. Ba shi a gabana. Kawai ina son mu yi aure ne. Ka so ni, wai kai ba ka ji abin da nake ji ne? Ba ka da zuciya ne? Kai ma fa ka san ina son ka. Kai fa ka ce min ni ƙanwarka ce. Amma kuma yanzu ba ka ba abin da ya kamata. Ka mata sai da ka ce min a matsayin ƙanwa kake kallo na. Amma ka duba halin da nake ciki mana. Ka duba halin da nake ciki, ka duba halin da nake ciki. Allah da Allah ka taimaka min, ka fita da ni halin da nake ciki. Da Allah, da Allah ka taimaka min, ka taimaka min, ka taimaka min ka aure ni. Wallahi tallahi in ba ka aure ni ba zan iya mutuwa. Ban san halin da zan shiga, ban san halin da zan shiga ba, ban san halin da zan shiga ba idan Allah da Allah.
Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan a kan duniya tana kallo. Saboda kun kasance 'yan social media daga kai har matan taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta yi magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne. So shi ya sa ni a ra'ayina ina son na auri macen da duniya bata san ta ba kwata-kwata, wadda bata ma san me social media ba. Shine za ku yi aure ya zamana cewa akwai sirri a zamantakewanka da ita. Kai ne aka sani ba ita ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni ba zan iya amsa soyayyar Tulola ba. Kuma ba wai don bata cancanci in so ta ba. Tulola tana da hankali, tana da tarbiyya, sannan duk cikin matan da nake comedy da su babu macen da ke girmama ni sama da Tulolo. Na yarda da hankalinta da tarbiyyanta, kuma ta cancanci a so ta saboda haɗa duk wani qualities da mutum zai iya son Tulolo. Amma soyayyar da take yi man ta ci karo da wani ra'ayi nawa wanda ni ba zan iya sauka kan wannan ra'ayin ba. Saboda ra'ayina ne kuma ina so in tabbata akan wannan ra'ayin saboda gaba. So amma na yi ma Tulola bayani yanda za ta gane, ta fahimci yanda abun nan yake. Amma ta kasa ganewa. Daga na ga ta matsa a kai, shi yasa na ce comedy ma ni ba zan sake yi da ita ba saboda ina so mu buɗa ta ma daina gani na, bare ma wannan maganar ta ci gaba da magana wani soyayya ko wani abu. Amma Tulola ta ɗauko magana ta kawo social media, abin da ban so ɗin. Komai nawa sai ya zo social media. Ni comedy kawai na zo yi social media, bayan shi ban buƙatar komai a social media. Shi yasa ba a taɓa ganin na kafa hoton wani ko na shiga rayuwar wani ba. Amma still ta ɗauko wannan magana ta kawo ta social media. Ana ta kira na a waya, ana ta yi man DM, ana ta bi na da magana. Abin da ba na so kenan. To wannan magana ma da kika kawo social media ta ƙara ma sawa ba zan iya soyayya da ke ba Tulolo. Magana aure ni da ke ba zan iya ba. Saboda tun a nan ma kin tabbatar man da abin da nake gudun za ki iya yi. Don haka Ni yanzu ana ta kira na, ana ta yi man DM, ana ta bani haƙuri, ana cewa bai kamata in mata haka ba da sauransu, ya kamata in so ta. Shi so ba kamata ke sa a so mutum ba ko ka ce kana son mutum ba. Akwai dalilan da ke kawo so, kuma akwai dalilan da ke kawo rashin amincewa da so. Da haka kada ku ga laifina akan wannan. Kuma ni ba wai ina ƙin ta ba, ni ban taɓa ƙin Tulola a raina ba. Amma dai akwai dalili na da ya sa ba zan iya aure ko soyayya da Tulola ba. Kuma in na ce ina son ta ban aure ta ba, na yaudare ta. So gara in gaya mata kai tsaye cewa soyayya da ni da ita ba zai yiwu ba, ai da a ce na amsa tana tunanin muna soyayya kuma a ce ban zo na aure ta ba, abin ya zama yaudara. So da haka wasu suna magana in ci gaba da comedy da ita. Dama ina comedy da ita, duk ba wani abin damuwa ba ne ba. Za mu iya dawowa mu ci gaba da comedy mu. Amma dai maganar soyayya, don Allah don Annabi Tulola, ki yi haƙuri. Ni ban ce ki daina sona ba, saboda Allah ya sa maki sannan. Amma ki yi haƙuri, maganar soyayya ni da ke babu ita. Za mu iya dawowa mu ci gaba da bidiyoyinmu da sauransu. Amma wata soyayya ki yi haƙuri don Allah. Kuma wannan shine ya zama na ƙarshe. Kada ki sake yin wani bidiyo a kaina. Ba na so, kada ki sake, Tulolo. Wancan ma da kika yi ya ɓata min rai yanda ba ki tunani. Shi ya sa ma na daina ɗaga wayanki. Yin bidiyoyi a kaina ko wani waye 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 duk ba shine mafita ba. Kin gane abin da nake nufi? Saboda ni ba na son abubuwan rayuwata suna zuwa social media. Magana Allah ba na so.